Daga jiya zuwa yau ana ta yaɗa jita-jita auren Gfresh da Sayyada Sadiya Haruna sai abin da hali yayi. Domin kuwa tuni masu tsegumi ke bayyana sun waye gari sun ga Sadiya ta goge komai na auren da hoton Garban daga shafinta, kuma ta cire sunanta da ta sauya Mrs. Gfresh ta maida ainihin sunanta na asali.
To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tafe na ci karo da bidiyon Hassan Makeup yana cewa ai auren Sayyada Sadiya ya yi targaɗe. Na ziyarci shafin Sayyada na ga an goge komai, na ce subhanallahi, me ya faru? Wayyo Allah. Sai na tsinduma shafin Gfresh, me ya faru? Ina shiga shi kuma na ga komai yana na lafiya ƙalau. Allah ya sa auren nan bai yi targaɗe ba. Allah ya sa auren nan yana nan. Don Allah, me ya sahihin labari? Sayyada dai a halin yanzu ta goge komai, ta sauke duk wani abu da ya shafi Gfresh. Shi kuma ya ƙi sauke komai, bawan Allah. Sayyada, ki taimaka. Kar ki kashe auren nan na Gfresh, me ya faru? Allah ya sani ni dai inda auren nan ya samu matsala ban ji daɗi ba wallahi. Allah ya daidaita tsakaninku. Me ya sahihin labari?
Baya ga wannan, Babiyana ta wallafa wani bidiyo tana masa habaici, inda a bayaninta za ku iya fuskantar kamar tana nufin yanzu haka Gfresh ɗin baya gidan Sadiya, ta kore shi, amma ko ita bata bayyana babu auren ba.
Ko a gaskiya bai kamata a ce an samu sabon update ba, a ce ban san wa da masoya na ba, ko ba haka ba? Kwana biyu sa za ta kuji tana tashi a banza. In gaya muku sabon auren nan da aka yi a cikin kwanakin nan na TikTok. To dai yana gab da bincikewa in gaya muku gaskiya. Wallahi tallahi namiji da yaji ta kore shi dai a taƙaice daga gidanta. Shi yasa aka ce ku daina auren ɗauki sandarka. Duk ƙanƙantar sana'a, ka yi ka nemi sana'a. Ka ce kai mijin hajiya ne, ko ba gaskiya ba? Yanzu ana gab da ɗaga mai rasta. Ko kuma ba ki kyauta ba 'yar garinmu. Yanzu haka nan jaruma kina sai da man power, jaruma kina sai da man power. Kai ga ciki auren na kin kasa riƙe shi, mijinki ya sake ki. Abu dai bai yi daɗi ba. In gaya muku, in ban san me yasa ba kana sai da man power ɗin nan amma shiru. To wallahi in gaya muku, a maganar da ake yi, shugaban 'yan kwalta dai ya koma shago. Ya yi yaji. To ai shi kenan, ina son cika da imani. Abu dai ga shi ga yadda yake, shi ne na ce bara in garzaya in zo in gaya muku namiji da yaji. Ba mace aka sani da yaji ba. Kuma dududu ai a ba auren ko wata yi. Allah dai kyauta in kai magana sai a ce hasada. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Abu dai bai yi daɗi ba. Daddy Lola, na san dai kai ma ka jiyo labarin nan ko ba gaskiya ba. Daddy Lola. To mu dai namu kallo ne da masa. Namu ido.
Ba tun yau ba dai auren Gfresh da Sadiya ke fuskantar ƙalubale kala-kala. Tun ma kafin soyayyar ta yi ƙarfi har ta kai ga aure, wanda har kawai yanzu ba a daina zaƙulo hotunan Sadiyan da wasu mazan ko kuma hotunan shi Gfresh ɗin da wasu matan ba ana wallafawa. Duk dai dan aiwa auren nasu ƙafar ungulu.
Ita dai wannan baiwar Allah tana amsa sunan Sayyada Sadiya Haruna, kuma masoyiya mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yadda kuka gama gani a baya. Amma sai gashi tana aikata wani abu wanda ya hannun riga da wancan suna nata, inda kuma da kanta ta bayyana shi a duniya a shafinta na Instagram, inda wani gardin ƙato wanda ba muharraminta ba ke yi mata tausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo! Wayyo babana! Yi min allura nan.
Barawo ga mu a hannun mata. Bismillah, kun ji wani test? Wayo! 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 Wallahi na.
Akwai wani hadisi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa da za a samu allura ta ƙarfe a buga akan mutum har sai ta lime, to wannan shi ya fi alkhairi a gare shi akan ya taɓa matar da bata halatta a gare shi ba.
Hi, doctor. This is a wonderful job. Oh my God. Wayo. Wayo Allah.
Kai, wai bidiyon kake mana?
Ban fara ba.
Challenge ɗin?
Ban fara ba.
Oke, tsaya ka gani. Ka fara yanzu.
Munirat daga nan Kaduna, amma ba wai cikin Kaduna ba, a ƙauye ƙauyen Kaduna.
Jiki duk madara mai haru, jiki duk onga, jiki duk tattasai, duk attarugu mai haru. Kano State material mai haru. Shi yaro na Kaduna, mahangan da ya hango ya tsamman ta gama tasha, ta gama kwalba. Sai ta zo ta yi da kai, bai san kai ne ka caka ta ba, kai gama tasha gama kwalba ba. Ya haru. Jiki duk madara, jiki duk onga ya haru. Nigeria ne mai ka hango ne. Kano State material, Kano State material mai faru, mai ya faru na ce, kai, tasha da kwalba akwai daɗi, mai faru, na ce mai ya faru.
A ƙarshe dai, Teemah Makamashi ta musanta wannan jita-jita, inda ta bayyana ba abin da ya faru, sun yi haka ne kawai don su ji mai mutane za su ce, musamman jin wata na barazana sai ta raba su, ta raba duk wasu na jikinta da suka batta, suka koma musu.
Ikon Allah. To, saƙo ya riske mu. Salamu alaikum da Allah masoya na, ku yi haƙuri. Saƙo ya riske mu, kin ce idan har akwai bokaye da malamai ko za ki tafi tsirara, sai kin raba auren Sadiya da G-Fresh, kuma sai kin raba Teemah Makamashi da Sadiya, sai kin raba yaran mutanen gindinki da suka dawo gurinmu, sai kin raba su. To dama wa'annan mutanen na jikin naki, kafin su san ki da mu'amala, ni suka sani, muna mu'amala da su, halinki ne ya sa suka bar gurinki, ba wai munafurci ba kuma wai magana auren Sadiya ba ne, no. Idan baki riƙe girmanki ba, dama idan babba bai ji kunyan hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar zubo da shi ƙasa ya take ba. Na ɗaya, ba da mu zaki ba, wannan sunnar ma'aiki kike so ki ɓata, kuma baki isa ba. Dan ni ban taɓa imani da wai mutum yana yawan mutum asiri ba ya kama shi, ban yarda da wannan ba. Duk da an ce asiri ya kama manzan Allah, to ni ban yarda da wannan asirin ba. Na riƙe Allah, na riƙe annabinsa. Wallahi tallahi ƙarya kike yi. Kin ɗibi alwashin, kin lashe alwashin wai za ki raba. To muna jira. Kuma magana auren Sadiya da G-Fresh, aure na nan daren, matuƙa raba takalmin kaza. Da muka ji wannan labarin kuma na jikinki, mutanen gindinki daga ciki ɗaya ce ta zo ta faɗa mana, saƙo ya riske mu. To wallahi ki daina ɓata wa kanki lokaci da kuɗin da zaki je ki ba wani ƙato ya miki farraƙu, don ba inda zai je, asirinki ba zai taɓa cina ba wallahi. Ina miki wannan, ina mai imani da Allah. Kin ga malamai na biyu duk suna nan, ubana yana nan, uwata tana nan. Kin ga kwana shafa duk wani malami ko boka, su ne malamai na. Kuma auren su G-Fresh da Sadiya aure yana nan. Da muka ji wannan labarin, Na cewa sai kin raba aure shine sai Sadiya ta je ta cire postin ɗinsu na aure gaba ɗaya. Mu ga me za a ce, mu ji me za a ce. Kuma mun fito, kin fito kin nuna kin zo kina rawa kina wani jin daɗi. To aure bai mutu ba, aure yana nan daram. Kin zo kina live kina habaici, aure bai mutu ba, aure yana nan daram. Wallahi ba wai gorin aure zan miki ba, gwarin mu ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba. Mun taɓa aure, muna da riban aure, ya'ya kenan. Kin ga kuwa wallahi nesa ba kusa ba na fi ki, ba wai gori zan miki ba, dan kina son ne ki datse sunnar ma'aiki, to wallahi ba za ki iya ba. Kuma da kokowar ku ga dalilin da yasa ta cire postin auren su yana nan yanzu ma daga gidansu nake. Kuma da wukar aure yana nan daram. Kuma ki nutsi ki shiga hankalinki, shekara 50 ba biyu baki hankali ba, ban san ran da zaki hankali ba. Hawainiyar ki ta kiyaye ramata. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Followers ina da Allah ku yi haƙuri, na shigo ne raina a ɓace. To bari ki gaya miki, kin je kin kafa live kina tsegumi kina habaice habaice. Ai idan kin cika tsohuwar guzuma sai ki fito ki bayani dalla dalla. Kin girma baki san kin girma ba, kin doshi shekara 50 ba biyu, amma ki tsaya kina bakin ciki da sunnar ma'aiki. To bari in gaya miki, auren Sadiya da G-Fresh wallahi yana nan ba inda ya je, auren su ba inda ya je. Yanzu ma daga gidansu nake, ban daɗe da dawowa ba. Dama Sadiya ta yi haka ne, ta cire postin ɗin da aka yi na biki saboda dan ta ji me za a ci. To wallahi tallahi aniyar mu da baranda mun samu labari kin ce wai sai kin watsa mu, sai kin raba mu, sai kin raba auren su, a yi dai mu gani waye waye, har kin fito kina rawa kina wani jin daɗi. Daɗinta dai sunnar ma'aiki aka raya, to wannan ke da Allah. Kuma ni na fi ƙarfin mutum, ba wai ta su nake ba, ni na fi ƙarfin mutum ki ce wai in har akwai malamai, akwai addu'a, akwai waye, asirce asirce, sai kin raba mu, sai kin raba kuma auren su. To aniyar moɗa ta baranda, aure yana nan, ku kwantar da hankalinku. Da muka ji wannan labarin ne shine sai muka ce to bari mu bullo wa lamarin. Sadiya ta goge postin ɗin hotunan auren G-Fresh a page ɗinta. Gashi nan har an fara maganganu, har kin fito kina rawa kina habaici, kin buɗe live kina ta habaici a live. To daɗinta dai sunnar ma'aiki aka raya. Ba wannan kuma ba da mu zaki yi ba, wannan ke da Allahnki. Amma ina mai daɗa tabbatar miki cewa Teemah Makamashi na fi ƙarfinki. Kin ga da na ce na yafe miki, ni bana faɗa da kowa, bana mai, amma fa idan aka taka ni ba zan taku ba. Na ɗaya kenan. Ba zan shigo in zo social media in dinga faɗa ina wani waye wa, a'a, an girma an wuce wannan gurin. Idan aka wuce guri an wuce shi. To ina mai tabbatar miki ki kiyaye ni. Kuma sannan auren su yana nan babu inda ya je. Kin ji dai reason ɗin da aka yi don a gane me da muka ji furucin ki, kin ce sai kin raba auren nan, sai kuma ni da su ke kin raba mu, duk wa'anda suka bar ƙarƙashin ki suka da sai kin raba mu, duk an dawo an faɗa. To wannan wallahi shirme kike yi, dan na riƙe Allah, na riƙe annabinsa. Na rantse babu wata ƙatuwa mai tusa da za ta zo ta ce za ta min wani abu ya same ni, na imani da Allah babu. Don haka ki kiyaye, kin zo kina wani live kina habaici, kin zo kina rawa, kin doshi shekara 50 ba biyu, ki zo da 'ya'yan cikin ki kina musu bakin cikin aure. To aure zama daren mutuka raba takalmin kaza. Kuma ki kiyaye ni, ki fita daga idona, ba ni na hana ki zuwa aure ba, don haka ki kiyaye ni.
Haka zalika G-Fresh ɗin ya wallafa wani bidiyo yana riƙe da matar tashi, inda ya rubuta matar suna riƙe da hannunsa duk inda za su tare suke, don tabbatar muku da yadda take son sa.
What's my name? Baby.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu
Ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.